Dunkule abin da zan ce shine, in na zama shugaban ƙasa na Najeriya, insha Allah, bisa ga aƙidata, zan tuna baya. Don dama ni in Allah da duk wanda ya sani ya san ina da tuna baya. Ba shi yiwuwa yau in zama president sannan in ce chairman yanzu yana yin wari, saboda haka a sa kujera ta can, tunda yanzu na zama president. Ban canza constituency. Wannan constituency inda na tashi an kai nema tare, an ka wahala, an ka cimma nasara. Can sama, daga can sama ɗin zan dawo ƙasa in Allah ya yarda, in game da constituency ɗina. Shawara ce da duk abin da za a yi daga constituency ɗina za a dinga ɗinke ta in Allah ya yarda. Sannan na biyu, a ita jihar Zamfara, insha Allah zan iya yi na in ga cewa ta hito daban bisa ga ci gaba da za a samu ƙarƙashin mulkina in Allah ya yarda. Kuma ina da niyya ta cewa zan canza psyche, zan canza tunani na shi matashi. Domin matasanmu yanzu, tsakani da Allah, in an ka duba tunaninsu ba irin namu ba ne. A lokacin da mu muke matasa, tunaninmu gaba ɗaya shine yanda za ka yi contribute, yanda za ka ba da gudunmuwa ga ci gaban al'umma. To shi matashi na yau, domin an kashe shi, an nakasa shi gaba ɗaya, an talauta shi, so bai iya tunani straight. Domin shi wanda ke fama da tsananin talauci da shi da mara hankali bambancin bai da yawa. So matasanmu an mai da su gaba ɗai at the mercy of manya. To in Allah ya yarda, daga nan Zamfara zuwa faɗin Najeriya gaba ɗai, zan yi ƙoƙari in ba matasa dama na abin da Bature ka ce ma reorientation. Shi matashi ya tashi da aƙida ta cewa akwai rawar da zai taka wajen sa rayuwa ta yi ta yi amfani kuma ta amfani al'umma. Sannan kuma matashi za a yi ƙoƙari a sa wasu instruments na tafiya yanda shi matashi insha Allahu za a yi building ɗin capacity ɗinai don a samu abin da ake ce ma smooth transition. That is, ba wai ko da yaushe a ce wai ɗan shekara 100 shi a president, shekara 90 shi a vice, duk ministoci babu ɗan shekara 50 sai ɗan shekara 60 zuwa sama, duk ambassadors, duk ciyamomin parastatals babu matasa sai tsohi. To wannan ina jin ba adalci ba ne ga matasanmu. Gaskiya abin da ya kamata shine a daddasa su, a sa su ga hanya yanda za su yi girma su koyi waɗannan abubuwa na taking over daga gare mu mu tsohi. To shi a adalci. Shi ko mutane shi ne manya, shi ne manya kun ba su. Waɗanda sun ka riga sun ka kai wani matsayi na jagoranci, na ɗaya, ba su iya building ɗin matasa. Na biyu, ko da za su taimaki wani matashi, sai dai su taimaki ɗiyansu da jikokinsu Da iyalan matansu, which is very, very wrong. So saboda haka, in Allah ya yarda, a da yake a style na gwamnan ita ba style na formulating na policies waɗanda za su burge mutane ba ne. A'a, style na gwamnati ɗina shine cewa in yi ƙoƙari in jawo waɗanda an masana, sannan ni in yi jagorancin da zai ba da result, domin result shi ne jagoranci. No matter how good a policy may be on paper, it is not relevant in bai iya translating into improvement na rayuwar ɗan adam. So tun da an ka Najeriya ta samu independence, in an ka duba za a ga policies waɗanda master plans ne, wasu na shekara 5, wasu na shekara 10, and so on and so forth. Okay, tun over 50 years an yi national planning da ma zai covering zuwa 2030, amma na amfanin su sai a ce wannan shi a chairman na kaza kaza, wannan shi a kaza kaza, shi kenan. Za a amfani da opportunity ne kawai. In ka karanta policy plans on paper, za ka ga kamar Najeriya rana guda za ta yi Dubai, rana guda za ta yi London, rana guda za ta yi US, kuma duk ƙarya ce. Saboda haka ni babu ruwana da dogon turanci. Ok, abinda nake so, result. How would whatever you formulate and articulate, how will it transfer into reality don ya yi transforming na rayuwar common man for the better? Insha Allahu, a kowane tsuntsu da a kowane tsuntsu kukan gida ne ya kai. So whatever zan yi, I will first remember home, insha Allahu, a kahin a je ko ina. Ni dai abin da na sani, tunda in aka dibi record, ba alfahari ba, ko da nake primary school teacher ina Cahe Township, to ga wannan shekarar gaba ɗai duk yankin Zamfara, lokacin muna under Sokoto, babu wani primary school teacher da ya producing ɗalibai da sun ka ci common entrance fiye da ɗalibai na. Sannan 1982 zuwa 84, lokacin Buhari na mulki, Sokoto, still muna under Sokoto, ta yi instituting ɗin Operation Move Ahead. An ce wai ana samun poor standard of education, menene menene, ana son a farfado da harkar ilimi. So sai an ka naɗa kwamiti a doctors, professors na Usman Dan Fodiyo, su ne an ka ba nauyin aiwatar da wannan projection na gwamnati. To cikin hukuncin Allah kuma, a wannan lokacin ni an kai rating as the best teacher duk jihar yankin Zamfara. Okay, what I mean to say here is result. Sannan kuma still an ka naɗa ni shugaba na kayan masarufi, na distribution na kayan masarufi lokacin Buhari still then. Okay, so and it was at that time nake iya cewa shi ma'aikacin gwamnati got the best of welfare. So to kun ga a nan ba wai cewa too much surutu zai yi ba a wannan lokacin cewa a ai kai wannan ya iya speech, wannan ya iya kaza. A ni duk kowane lokaci target ina result.
Yes, implement.
Har na bar FCET, babu wanda adda record na gyaran welfare na staff Domin babu wanda ya taɓa yin accelerated promotion for staff, sannan kuma ya matsa duk wani abu na haƙƙi na gwamnati na ma'aikaci, okay, a ce wai an bashi ba tare da cewa ya nuna wani ta'adanci kafin a yi mashi ba. A so a wannan lokacin ma I left a record wanda har yanzu ba wanda cimma record ɗin nan balle ya wuce shi. Ko nan cikin zamanmu akwai staff na FCET serving wanda zai iya bearing witness to wannan. So a wannan lokacin in an ka zo ofis dina, kahin ma in ce wai na zama acting registrar ko wani abu, za ka isko mutum da a bakin ƙofar ofis dina sun yi 50, sun yi 100. To ni ba ruwana da wani dogon turanci, action kawai da kuma result. So in Allah ya yarda, ko na zama shugaban ƙasa, wannan style na government shi zan yi. Zan kira competent people su yi surrounding dina domin ba ni advices, domin mu yi decisions tare. Amma what matters is how will all these things translate into improvement na lives na mutane, insha Allah. So da fatar Allah shi aza mu da daidai kuma ya nuna jagora.
Game da wannan manufa tashi, kasantuwa da yadda ya yi bayani cewa wannan tahiya ba ya yi ba ne don ƙashin kanshi ko da ya nemi wani suna ko makamancin haka, ya yi ne saboda yanayin da ya yi daidai da aƙida ta ita PRP. So alhamdulillahi, ina mai amfani da wannan dama in tabbatar ma da Alhaji Lawali Jarma cewa mun yi na'am kuma muna goyon baya 100%. Abin da aka rasa ne a wasu jam'iyyu, kowa na kallon cewa kuɗi, sai mutum ya tanadi mahaukatan kuɗi da ya sato sannan zai zo ya iya neman takara. So mantuwa da cewa al'amura Allah ke yi, Allah ke komi, Allah ke ɗaukan mutum ba kowa ba ya mai da shi komai. Allah ke ɗauko wanda bai ma sa ran ya shiga layin siyasa ba kuma ka gane shi bisa wasu madahu na iko, kasantuwar shi yanayi na siyasa. To Alhaji Lawali Jarma, PRP dai ba bakuwa ba ce a wurinka, mu kuma a matsayinmu na 'ya'ya ba baƙi ba ne a wajenka. Kana da cikakken goyon baya, zamanka na jigo tun harkon wanka tahiya da kai an ka fara ta, kai tattaki ka isko mu har ofis ka gabatar da kanka, kuma muna alfahari da wannan. Yau kuma tarihi ya sake maimaita kanshi, ka sake dawowa ka gabatar mana da wani ƙuduri wanda yake kayan yau abin da nake tunani idan za ka ce bari ka hito takarar sanata. To ashe na wani ruwa da tsaki mu tabbatar da wagga manufa tamu mun kai ga nasara, domin ita muke nema.
Saboda mahiyancin mutane za ka ga in ba dattijai sun yi sanin mi a PRP, mi PRP take cikin, mi take iya yi. Yanzu wani ƙarni da muke ciki, za a ga samari da masu tasowa yanzu gidan siyasa, wasu dai suna jin PRP amma ba su san me a capacity nata ba, me ta yi, wacce irin gwagwarmaya ta yi baya. So a nan ne naka kira da dukkanmu da cewa mu dage wurin neman jama'a don ganin cewa wagga jam'iyya tamu ta yi nasara A zaɓen gama gari da zai zo, insha Allah.
Allah ya sa na ƙadarci wata tahiya irin wannan ta takarar shugaban ƙasa na wani ɗan jihar nan da ya yi, wanda yake akan wani sanadiyar wannan babu jihar da ta yi ba. To ba abu ba ne ba wanda za a faɗi ga baki kawai, abu ne wanda ga duk lokacin da an ka ayyana abun nan, to yana da kyau a ɗauke shi da gaske, saboda abu ne wanda sai an zagaya gaba ɗaya, kamar da can mai faɗi, jihohin da aka gare mu guda 36 game da Abuja. To abu ne wanda yake kowace jiha muna buƙatar representative, kamar da kuma Allah ya ƙaddarce mu ko muna da bisa ga uwar jam'iyyar mu. Jam'iyya ce wadda ba tsohuwar jam'iyya ba, wai ba sabuwar jam'iyya ba, tsohuwar jam'iyya ce, wanda yake ni ina ƙara ma ƙarfin gwiwa bisa ga experience ɗin da Allah ya bani na wannan, da kuma Allah ni ma ya ƙaddarce ya jarabce ni da ni ma ina da buƙata ta takara a matsayina na Gusau, ina da buƙatar in yi takara a matsayin Gusau Tsafe. To wannan tahiya ta zo daidai da zama bi izinin Allah ta'ala, don kula muna nan muna jiran mu ga mutane sun shigo ire-iren ku waɗanda suke da wanga courage in da za mu yi irin wagga tahiya wadda ba gudu ba ja da baya. La abun na ƙarshe da zan rufe da shi, ina mai maka fata alheri kuma ina goyon bayan wannan tahiya 100%. Alhamdulillah.
Mun sani kuma insha Allahu za mu iya iyawanmu, iya mu a matsayina ni ɓangare na wanda ka shugabantar, wanda ka jagoranci na matasa na jam'iyya. Insha Allahu za mu iya mu na mobilizing matasa lungu da saƙo, da kuma mu jawo hankalinsu, mu fahimtar da su kan wannan ƙuduri na shi ɗan takararmu. Kuma insha Allahu, kamar yadda ya ce, Allah ka yi kuma Allah ka badawa, kuma duk wanda ya hito kuma ya yarda da Allah ka yi, to tabbas Allah zai taimake shi. Dama abu ne in ka hito ka yi naka, za ka iya naka yi, sai ka bar ma Ubangiji saura. To insha Allahu da iya Ubangiji da taimako nai da kuma mu effort ɗin da muka yi, za mu ba da goyon baya 100% da duk inda za a tafi da duk wani abu da za a yi na wannan takara ta ɗan takararmu. Insha Allahu za a yi ta tare da mu 100%.
Gaskiya na ji daɗi sosai, kama daga shi shugaban wannan party ɗin da abin da ya kai ƙasa. A recommendation zan bayar, ko in ce ƙara jinjina muku zan yi. A kamar yadda ake ta ba da labari na tarihin da suka gabata, duka wa'innan fatutan da ake ta muna bayani a kansu haka suka fara, da kuma in short da wa'innan ages ɗin suka gudanar da wa'innan abubuwan da suka gudanar a wannan lokacin. Mu samu abin da ake ce ma courage, kamar yadda mai girma chairman ya faɗa, muna iya tallar PRP saboda dalilai da yawa, saboda asalinta da sauransu. So mu a matsayinmu na matasa, we can go to any length domin mu nemi support ɗin mutane, domin mu nemi membership ɗin mutane, domin mu yi delivering ɗin mandate ɗinmu idan lokaci ya yi. Sannan ga kuma ɗan takararmu na shugaban ƙasa, inda aka hau na ake sauka a kodayaushe. Duk lokacin da mutum zai yi tunanin kamar tunanin shi ko dubarar shi zai iya yi mashi, to yana making wrong calculation. Idan an ka zo an kai zama irin wannan, to duk abin da zai taso nan gaba, to ana buƙatar zaman nan domin a ƙarfafa abin da aka tunkara. To amma duk lokacin da aka ce za a yi sideline, a ce za a bi ta wani ɓangare, ko ana ganin an ka bi can za a fi samun mafita, to ba mafita ba ne. Amma yanda aka zanna cikin amana, aka yadda cikin amana, to ya kamata a yi tafiyar nan cikin amana. To da wanda muke ba da shawara, duk abin da za a yi, shi mai girma chairman da shi ɗan takara da dukkan excos su zamana suna da say a cikin duk abin da za a yi. Kada abu ya koma tsegumi, kaga ana party guda, wannan ya koma wannan gefen, wannan ya koma wannan gefen, wannan ya koma. So duk abin da za a yi, a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya.
Wannan slogan na People Redemption Party is nasara. Misali, so from the slogan itself, it tells you cewa lallai nasarar nan yana tare da wannan party ne. So hanya ta bin wannan nasarar shine amana. Allah ya ba mu ikon riƙe ta, Allah ya ba mu ikon aiwatar da abin da a daidai. So wannan shine bayani na, insha Allah. Thank you so much. Sunana Ahmad Lawal.
So da wannan muke fata Ubangiji Allah shi muna jagora, Allah ya ba mu nasara. Amma wani hanzari ba gudu ba. Mu a nan party ta jiha, ƙarƙashinmu akwai local governments, ƙarƙashin local governments akwai ward ward, kuma muna akan gaba ta membership drive, mobilizing na wa'anda za su zama NPRP registered member. Wanga jan aiki da an ka ɗauko. Sannan muna da jiha 36, Zamfara ɗaya ce daga cikin 36 ɗin. Akwai uwar jam'iyya da ke national, wanda yake yau sati ɗaya rage a zaɓi shugabannin da za su gudanar da national party a mataki na jiha, a mataki na tarayya. So zan iya cewa faɗuwa ce ta daidai da zama. So za mu gabatar da wanga ƙuduri domin su national party su sani cewa Allah ya albarkace mu da wani bawan Allah da zai takarar shugabanci na wannan ƙasa in Allah ya yarda 2023. So da wannan, saboda an yi ɗaya, an yi biyu, akwai waɗanda suka nuna sha'awarsu, sun je sun gabatar da kansu a national party. So ni ma za mu yi iya ƙoƙarinmu mu gabatar da Alhaji Lawali Jarma a national party. So bacin an dawo daga convention, sannan kuma duk wani tsari da duk wani shige da hice da za a yi, za a yi don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So da wannan nake ma Allah godiya, nake ƙara neman goyon baya na ku EXCO na ba da haɗin kai ga inda za a tunkara. Takarar shugabancin ƙasa abu ne babba, abu ne mai sauƙi. Number one, shi dai ɗan takara ya zama na kana iya sai da shi. Don duk inda zan shiga in ce, "Eh, yau ina tallar Alhaji Lawali," ba wanda zai ce mani a kai kasuwa. So ina kallon za mu yi iya abin da muke iya yi wanda Allah ya sauwaƙe muna, mu ga cewa mun kai ga nasara. Ubangiji Allah ya ba mu nasara. So na biyu kuma, zan so in ja hankalin Alhaji Lawali cewa akwai buƙatuwa ta kasantuwar wanga aiki da an ka jawo. Akwai buƙatuwa na a zauna a fahimci ina za a, ba sai an je an kai tsakiya ba a fara tunanin to what is the way out. So kamar yadda na tabbatar cewa mun ba da goyon baya 100%, muna fata Allah ya shige muna gaba, wahalhalun da ke ciki Ubangiji Allah ya sauke muna. Mun yi ɗai, mun yi biyu, yanzu ma yi za mu yi, ba gajiyawa za mu yi ba. Finally jikina ya ansa cewa wagga tahiya akwai nasara cikinta. Kuma in Allah ya yarda za mu yi, kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Don wasu labaruka da haka sun ka fara, ana kallon abin nan bai yiwuwa, kawai sai ga yayi. In zan iya tuna tarihi ne kila ke ƙoƙarin maimaita kanshi. Shehu Shagari sanata ya hito, kowa ya sani. Amma da an haka can ana ta tazauniya, su Sardauna da sauransu, ba su Sardauna ba, su Dan Masanin Kano. Minti 2 abun da ya juye, an ka ce kawai a ɗauko neutral person. Ana ta biɗa, Sai aka ce a ai gashi Shehu Shagari, aka ce yana COE, yana Maru ko Maru ne ko yana. Sai aka ce a ba zai iya ba. Muna Kano last week ake ba mu labari. Aka ce a to ai dama wanda bai iya shi aka so a nemo shi. Ko da yake shi planet ɗin rayuwa ta a sanata zai tafiya daga Sokoto region, amma da Allah ya riga ya rubuta cewa shugaban ƙasa zai yi, Sai ga shi yayi.
Sai ga shi yayi.
Last zaman da muka yi da Alhaji Lawali cewa shi by election zai shiga na sanata, ni shi ni sani. Amma kaga shi Allah shi ke sarrafa hankali, yake juya akalan abubuwa da suke faruwa. Ba mu sani ba, wannan zaɓi da Alhaji Lawali ya yi zaɓi ne mafi alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi.